Fassara Maulanmu Shehul Islam a Shehu Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفلق مدنية وهي 5 آيات. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة الفلق مدنية وخمس آيات. Wannan sura da ta gaba duka annabi yana Madina aka saukar da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani Bayahude ya yi masa sihiri, ana kiransa Labidun Aisam. Ya yi wa manzo Allah sihiri. Malamai suna cewa shi manzon Allah, Allah ya kiyaye shi da wallahu ya azimuka minan nasi. Ya aka yi sihirin ya zama ya shafe shi? Domin ya yi kamar waɗansu ce kwana 40, wasu sun ce wata 3, wasu sun ce wata 6. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo abinda bai yi ba sai ya ga kamar ya yi, abinda ya yi kuma sai ya ga kamar bai yi ba. To ana nan sai Allah ya saukar da an samu wani yaro ne ba Yahude yana yi manzon Allah hidima. To sai ya samu targeshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani gashin kansa, sai kawai Yahudawa wanda za su yi sihirin. To sai aka yi sihirin, aka kulli 11, aka soki kowane kulli da allura. To sai aka saukar da wannan surori guda biyu, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Ita falaki tana da aya 5, nasi tana da aya 6. Idan aka hada sai ya zama aya 11 kenan, daidai da kulli 11 na masu sihirin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffasati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Da aka saukar masa da waɗannan surorin, to nan manzo Allah yana kwance, sai Jibrilu ya zo ya tsaya daidai kansa, wani mala'ika ya tsaya daidai kafafuwansa. Sai na daidai kafafuwansa sai ya tambayi Jibrilu, shi wannan namiji me yake damunsa ne? Sai wanda aka tambaye shi, ai sihiri aka yi masa. Wane ne ya masa sihiri? Sai aka ce ba Yahude ne. Sihirin yana ina ne? Ya ce yana cikin wata rijiya Zarwan, a je a duba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Sayyidina Ali ya je rijiyar, sai ya samu dukkan ruwan rijiyar ya juye ya zama kamar ruwan jini, kamar ruwan lalle. Aka ɗaga dutse a cikin rijiyar, sai aka samu kwasfa.
Ta namijin dabino. Aka buɗe, sai aka samu an ɗauki hoton Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan kulli guda 11 aka zo da su. Da aka zo da su, kowace aya aka karanta sai Manzon Allah ji sauƙi, kowace aya aka karanta sai ji sauƙi, sai kulli ya kunce, allura ta faɗi, har aka gama surori guda guda biyu, ayoyi guda 11. Da aka gama karantawa, sai Manzo Allah ya ji kamar jikinsa kamar an sake shi ne daga wani ɗauri, wato ya samu lafiya cikakkiya a jikinsa gaba ɗaya. Ubangiji yana cewa, ya Rasulullah, qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari da taimako daga Allah Ubangiji al-falaq, falaq ketowa asubahi ko keto ko wani abu da Allah. Sharri ma khalaq, Allah ya kiyaye daga dukkan sharrin da Allah Ubangiji ya halitta. Wa min sharri ghasiqin idza waqab, Allah kiyaye daga sharrin dare lokacin da ya duhu, domin kowane sharri da daddare ake kulla shi, inda sharri ne daddare ake kulla shi. To Allah kiyaye ni sharrin dare in yayi duhu. Wa min sharrin naffasati fil uqad, Allah kiyaye ni sharrin ‘ya'yan labi ɗin nan masu busawa suna kullawa, masu busawa suna kullawa, haka kulla kulli 11 nan. Wa min sharri hasidin, Allah kiyaye ni sharrin mai hasada, idza hasada, in yayi hasadarsa. Daga nan an karanta aya 5 kenan, saura aya 6 ya samu lafiya gaba ɗaya. Bismillah.
سورة الناس مدنية وهي 6 آيات. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Wannan sura ta Madina ce tare da ‘yar uwarta wadda muka karanta. Sun sauka ne akan lamarin da aka ambata na sihirin Bayahude. Nan Allah ya ce, kul, ka faɗa ya Rasulullah, ka ce, a'udhu bi rabbin nasi, ina neman taimako, ina fakewa da Allah Ubangijin mutane, malikin nasi, sarkin mutane, ilahin nasi, abun bautawan mutane Ubangijinsu, min sharril waswasil khannasi, Allah ya kiyaye ni sharrin mai yin waswasi, alkhannasi, mai noƙewa, in an yi zikiri ya noƙe, in ba zikiri bai leko bakin zuciyar ɗan adam. Shaidanu iri biyu ne, akwai shaidanin mutane, akwai shaidanun aljanu. To shaidanin mutane da shaidanin aljanu, shi shaidanin mutane yana ɓoye ne yake maka waswasin sharri a zuciyarka. Shaidanin ɗan adam ko zai zo gabanka yana magana da kai, yana zayyana maka abubuwa marasa kyau, yana kawo maka labari don ya zayyana maka abubuwa marasa kyau. To Allah ya ba da sunayensa Malik, Rabbin nasi, Malikin nasi, Ilahin nasi guda biyu, saboda tsarin zaman mutane. Mutane akwai ƙananan yara wanda suna bukatan mai renonsu.
Allah kenan shine mai reno, sai aka kawo sunan renon a'udhu bi rabbin nasi, wanda yake renon yara har su girma su kai ƙarfinsu, yana bin su da gata har su isa mutane su kawo ƙarfinsu. Malikin nasi, in sun kawo ƙarfi kuma sai mulki ne zai yi maganinsu, sai a kawo sunan maliku, Allah mai iko, Allah mai mulki. Ilahin nasi, in sun tsufa kuma ba abin da suke buƙata illa su koma wajen Allah su riƙa bauta masa, shine ilahin nasi. An yi maganan tarbiyyar yara masu tasowa da sunan Rabbu. An yi magana da masu ƙarfi wanda suka kai ƙarfi wanda ba su da magani sai iko, aka faɗi malikin nasi, Allah mai iko mai mulkin mutane. Ilahin nasi, wanda suka tsufa kuma suna buƙatar a kai su masallaci su koma wajen Allah su riƙa bautawa Allah. Ilahin nasi. Min sharril waswasil khannasi, ina neman tsarin nan daga sharrin shaiɗan, alwaswasi shaiɗan, alkhannasi mai noƙewa idan an yi zikiri ya noƙe. Allazi, shi shaiɗan ɗin nan, yuwaswisu, wanda yake waswasi, fi sudurin nasi, a cikin kirazan mutane, cikin zuciyoyin mutane. Shaidanu ɗin nan min aljinnati, na wajen aljannu ne, wan nasi, ko na mutane, duk dai gaba ɗaya. To da Annabi ya karanta wannan surorin guda biyu, sai Allah ya bashi lafiya kalau. To maganan wallahu ya'simuka minan nasi dai tana aiki, Allah ya kiyaye shi da wannan aya. Abin da ya same shi ko na wannan mai sihiri yana daga cikin abubuwa da suka halatta su samu annabawa. Ɗan rashin lafiya ɗan kaɗan ya halatta ya same su, amma rashin lafiyan da ba zai ɗauke musu hankali su kasa isar da aikan Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mutane su riƙa kiyayewa, su riƙa roƙon Allah, Allah ya kiyaye su sharrin shaiɗan. Sharurruka na duniya Allah ya kawo, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin idza waqaba wa min sharri naffasati fil uqadi wa min sharri hasidin idza hasada. Wannan duka da suna ɗaya aka nemi taimako, Allah ya yaye wannan bala'i. Sunan shine Rabbil Falaki, da yake sha'anin duniya ne, amma da yake waswasin sha'anin addini ne, sai da aka kawo sunaye uku: Rabbin nasi, Malikin nasi, Ilahin nasi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kullum in zai kwanta sai ya karanta qul huwallahu, ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaki da qul a'udhu bi rabbin nasi, sai ya tofa hannayensa ya shafa dukkan jikinsa. Kuma kowa yake yin haka da daddare, ya karanta qul huwallahu da qul a'udhu guda biyu, ya tofa hannayensa guda biyu ya shafa a jikinsa, to Allah zai kiyaye shi kowane sharri har daren ya ƙare.
سورة الفاتحة الكتاب مكية وهي 7 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fatihatul Kitabi tana da ayoyi guda bakwai. Ita ba a nan garin take ba, tana can ne sama da Bakara.
Mabuɗin littafi gaba ɗaya. Amma abin da yasa ake ɗauko ta, don ba a yin sallah sai da Fatiha. Ba yadda za mutum yana karatu amma baya sallah, ba zai yiwu ba. Shi yasa aka ɗauko ta kaman aro daga sama da Bakara, aka kawo ta don a riga karantawa, a samu yadda za a yi sallah, don sallar da ba karanta mata Fatiha ba, babu ita, ta lalace. To ita ake karantawa mutane daga a'udhu billahi sai bismillahi sai Fatiha, sai a karanta qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul huwallahu, ana turawa har a je Bakara. In an je Bakara an ƙare surar Bakara, to an sauka kenan. In an sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sauka daga Alqur'ani ya sake hawa. To yanzu gashi mun sauka, tunda mun karanta Nasi, za mu sake hawa kuma Allah shi ya san inda karatun zai kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ubangiji yana cewa dukkan godiya ta tabbata gare shi, shi Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. To wa'annan kalmomi alhamdulillahi Rabbil Alamin, ba wanda ya isa ya rungume su sai Annabi shi kadai. To saboda haka duk Ƙur'ani ba za ka samu an ce ƙulu alhamdulillahi, a'a, sai dai ƙul alhamdulillahi. Annabi ne ke da ikon karanta wannan karatu. Kullum mai sallah in zai sallah yana bayan Annabi ne, Annabi shine limaminsa, shine mai karanta masa wannan Fatiha, domin maganan Allah ne Fatiha. Amma za ka ji ana ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ba zai ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai muke bautawa, kai muke neman taimakonka, sai dai yana koyarwa. To yana koya mana mu bayinsa a harshen annabinsa, shi zai karanta mana, mu ko muna bi. Kullum in za karanta Fatiha, Annabi ne a gabanka, shine mai karatun, kai mai bi ne. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Rabbil Alamin, ubangijin talikai. Wal alamu su ma siwa dayyani min nawa'il a'rad wal ayani. Duk abin da ba Allah ba shine alam, sai aka hada su aka yi musu jam'u salim. Rabbil alamina, ubangijin talikai. Ar-Rahmanir Rahim, wanda shine mai gamammiyar kyauta a duniya, rahamaniya kenan, mai keɓantacciyar kyauta a lahira, ar-Rahim kenan. Inna rabbakum la ra'ufur rahim, inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. An kawo sunaye biyar a cikin wannan sura ta Fatiha. Akwai Allahu, shine lillahi, akwai Rabbu, shine Rabbil alamina, akwai Rahmanu, shine Rahman, akwai Rahim, shine Rahim, sai aka karasa da Maliki Yawmiddin. In aka duba arkanul Islami gaba ɗaya su biyar ɗin nan, tauhidi shine yake ɗauke da sunan jalala, lillahi ɗin nan. Ar-Rahman kuma shine sunan sallah. Ar-Rahim shine sunan zakka. A Maliki Yawmiddin shine sunan hajji. Wato Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, su biyar ɗin nan su ne Allah ke gudanar da dukkan shanunukansa a cikin halittarsa da waɗannan sunaye, da Allahu da Rabbu da Rahmanu da Rahim da Maliku. Kamar yadda na ce, sunayen suna wakiltan Arkanul Islami ne guda biyar. Ga tauhidi Allahu, ga Rabbu shine sallah, domin ita ke take tarbiyyantar da bawan Allah ta kai shi wajen Allah, shi yasa ake tattara ta da sunan Rabbu. Turabbil abda wa tuwassiluhu ila maulahu. Ar-Rahman zakka, abin da yasa Ar-Rahman wato alheri ya gama ko'ina da ko'ina. Ranar da masu zakka suka fitar da zakka, da su da maƙotansu duka ba mai wahala, su ma ba su da shi sun samu, balle shi wanda yake da shi. Ar-Rahim shi kuma shine azumi. Maliki yawmiddin shine Maliki yawmiddin shine haji, wato ƙarshen sunan kenan, maliki yawmiddin haji. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In an iso wannan, sai annabi da mabiyansa gaba ɗaya sai su gaya wa Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai kaɗai muke bauta maka, kai kaɗai muke neman taimakonka. Abin da muke roƙonka, za mu roƙe ka abin da ya fi komi tsada, shine bin hanyar Allah daidai, shiriya. Domin Allah yana bai dukiya wanda yake so, yana bai wanda baya so. Allah yana bai mulki wanda yake so, yana ba wanda baya so. Allah yana ba ‘ya'ya da mata wanda yake so, yana ba wanda baya so. Amma shiriya Allah ba zai bai kowa ba sai wanda yake so. Saboda haka muke neman shiriya wajenka, ka shiryar da mu. Ihdina, ya Allah, ka shiryar da mu as-sirat al-mustaqima, hanya kama daidaiciya. Siratal lazina an'amta alaihim, hanyar irin mutanen nan da kai musu ni'ima. Ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa man yuti Allaha war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin. Hanyar annabawa, hanyar siddiƙai, hanyar shuhada'u, hanyar salihai, ita muke roƙonka ya Allah, ka sa mu a ciki, ka dawwamar da mu a ciki har mu mutu muna kai. Ihdina siratal mustaqima, siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗannan mutane da kai musu ni'ima da annabta da siddiƙanci da shahidanci da salihanci. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim. Allah, kar ka sa mu hanyar mutanen da kai fushi da su, su ne Yahudawa. Allah ya ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum. Allah ya yi fushi da Yahudu, ya la'ance su. Allah, kar ka sa mu cikin irin hanyarsu. Domin da aka ce siratal ladina an'amta alaihim, da an yi shiru, su Bani Isra'ila, akwai inda Allah ke ce, ya Bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imar da na yi muku, ni'ima da na yi muku. To in an ce an'amta kawai an yi shiru, ba ce minan nabiyyin was siddiqin was shuhada was salihin ba, sai su hada da dukkan Bani Isra'ilan da aka musu wannan gajeriyar ni'ima. Sai za ka ce, ya Allah, ni'imar da za ka yi mana irin ta annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai, ba irin ta Bani Isra'ilan da suka su kashe biyu ba. Yahudawa ka yi musu ni'ima, daga baya ka yi fushi da su, ka yi jifa da su. Nasara ka yi musu ni'ima, daga baya ka bar su suka ɓace, ka rabu da su. To ba irin su muke, ba hanyar su muke so ba, hanyar annaba da siddiƙai da shuhada da salihai. Ghairil maghdubi alaihim, banda hanyar waɗanda Allah ya yi fushi da su, ghadiballahu alaihim, banda kuma hanyar batattu, qad dallu min qablu wa dallu kasiran wa dallu an sawa'is sabil, ba hanyar su ba. Wala dallin, banda hanyar batattu, su ne Nasara. To Yahudu ɗin nan da Nasara ɗin nan da nassi ya zo da kansu, kowa ya hali irin nasu yana cikin su tare da su.
Idan mutum ya zama ya yi karatu amma baya aiki da karatunsa, yana aiki da son zuciya, yana rena nassin Allah da nassin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya yi fushi da shi, ya koma cikin jama'ar Yahudu. A ma'ana, idan mutum ya yi karatu ya daina bin karatunsa, ya ɗauki hanyar ɓatattu, shi ma Allah ya ɓatar da shi, ya bar shi cikin ɓatattu nasara. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allah ka shigar da mu hanyar bayinka mutanen kirki na gargari, ba mutanen da ka yi fushi da su ba, ba mutanen da ka bari suka ɓata ba. Amin, Allah ya karɓa.
سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
285 آية. Wannan sura da za mu kama ita ce Suratul Baqarati, babbar sura kenan a cikin Alƙur'ani wanda ba kamata. Annabi yana Madina aka saukar da ita. Tana farawa da haka: Alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Da alifi da lanjaye da minjaye, Allah kadai ya san abin da yake nufi da su, ta hanyar mazhabar Aisha kenan. Mazhabar Abdullahi ibn Abbasin, ana yin ƙoƙari a nemi fassararsu. Idan haka ne, alifin nan yana nuna zatin Allah, Allah kenan. Lanjayen nan yana nuna ƙarshen sunan Jibrilu, mala'ika kenan. Dama Allah kan ce, "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alan nabi." Minjayen nan ku Muhammadu kenan. Alif lam mim. To me yasa an fara sunan Allah da alifi, kuma da alifin aka soma, amma inda Jibrilu yake ba ce alif jim mim ba? Wane mutum? Ai ba abin da yake shiga tsakanin hadaran Allah da hadaran manzon Allah. Saboda haka ba za a ce alif jim mim ba, saboda a ce Jibrilu, sai dai a ɗauki ƙarshen sunansa a haɗa, lanjaye kenan. Alif lam, farkon sunan manzon Allah, mim. To Allah da kansa shi ya aiko Jibrilu, wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah wanda ya aiko Jibrilu zuwa ga Annabi Muhammadu da wannan littafi mai girma mai daraja, zalikal kitabu, wannan littafi, la raiba fi, babu shakka a cikinsa, duk abin da littafin ya faɗa gaskiya ne, ba kokwanto a cikinsa. Wannan littafi ya zo ne don ya zama hudan, shiriya, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. To lokacin da ba a karanta littafin ba, ba san masu tsoron Allah ba. Masu zamowa masu tsoron Allah in an karanta littafin. Hudan lil muttaqin. Shi Alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Hudan wa rahmatan lil muhsinin, shiriya ne da rahama ga mutanen kirki masu maqamul ihsani. Hudan lin nasi, kai shi shiriya ne ma ga mutane gaba ɗaya. Kowa yana da abin da zai ɗauka a cikinsa. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Su wane ne al muttaqina? Masu tsoron Allah, allazina yu'minuna bil ghaibi, wanda suka yi imani da abin da yake fake, abin da yake ɓoye wanda baya bayyana. Sun yi imani da zatin Allah, shine babban gaibu. Allazina yu'minu bil ghaibi, sun yi imani da abin da yake fake, tauhidi kenan. Wa yuqimuna salata, Kuma suna tsaye da sallah guda biyar. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa a cikin abin da muka arzukta su, zakka kenan.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. A cikin wannan jumloli Allah ya fara da makamin Abubakar, shine makamin imanu bil gaibi, da makamin Umaru, alladhina yu'minu bil ghaibi wa yuqimuna salata, makamin Sayyidina Usmanu, domin shine aka saukar saboda musuluntarsa, amman huwa qanitun ana Allahi sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allazina yu'minuna, an yi maganan imani kenan, shi yake biyowa bayan Sayyidina Abubakar. Hudan lil muttaqin, Alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Muttaqina, makamin Sayyidina Abubakar shine wa sayujannabuha latqa allazi yuti malahu yatazakka, shine aka saukar da ayan tsoron Allah, sai ya zama makaminsa ne tsoron Allah. Da za a auna imanin Abubakar da imanin sauran mutanen duniya masu imani, imanin Abubakar sai ya yi rinjaye. Bala'i ne ya zama mutum musulmi yana sallah, amma aka jefa masa ƙiyayyen Abubakar, wannan ya yi asara. Allazina yu'minuna bil ghaibi, imani Sayyidina Umaru ne amirul muminin, shine lokacin da ya musulunta aka saukar da ya ayyuhan nabi hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya Rasulullah, Allah ya isan maka, bayin Allah mumine wanda suka bi ka sun ma sun isan maka, su ma kuma Allah ya isan musu yadda ya isan maka. Wa yuqimuna salata, makamin Sayyidina Usmanu. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, ciyarwa, makamin Sayyidina Ali, shine da ya yi ƙoƙari ya samu dirhami guda huɗu, ya ba da sadakan dirhami ɗaya a ɓoye, ya ba da sadakan dirhami ɗaya a bayyane, ya ma ya ba da sadakan dirhami a cikin jama'a, dirhami kuma ba a cikin jama'a ba. Sai aka saukar da allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Saboda Sayyidina Aliyu kenan, allazina yunfiquna amwalahum bil laili wan nahari, ya ciyar da dukiyarsa da daddare, ya ciyar da dukiyarsa da rana, ya ciyar da dukiyarsa a ɓoye, ya ciyar da dukiyarsa a bayyane. Shi yasa aka saukar da wannan aya saboda shi. Su sahabbai mutane ne wanda Allah yadda ya zaɓo Annabi Muhammadu, haka ya zaɓo su, ya haɗa shi da su don su taimaka masa isar da aikan Allah. Su suka karɓi dukkan wannan addini a wajen Annabi, suka isar da shi duniya. Allah saka wa sahabbai da alheri, wanda da mutum zai samu dukiya zinariya kamar dutsen Uhudu, duk ya yi sadaka da wannan dinariya, ladan da za a bashi ba zai kai ladan za a ba sahabi ba in ya yi sadaka da mudu ɗaya na sha'ir. Saboda haka sahabbai suna daraja a wurin Allah. Wajibin musulmi su riƙa ganin sahabbai dukkansu gaba ɗaya da daraja. Wani abin da yake faruwa da ya faru tsakaninsu, tsakaninsu ne can a junansu manya, mu bai shafe mu ba, ba ma sa baki cikin wannan. Ko duniya, idan ka shigo gida ka tadda mamanka da babanka suna faɗa, suna kokuwa, zani ya faɗi sai sakoto, baban yana nishi, uwar tana nishi, ba ki da ni imani, ai ka ma ba ka da imani. Sai kai masu ka ƙoƙari ka ɗauki mamanka ka kai ta ɗaki, Ta yi haƙuri, ta yi haƙuri. Ka ɗauki baban kai shi wani ɗakin, ka ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. To da ka raba, ka fito ƙofar gida ka ce, yau ba don ina gida ba, da abin da zai faru a gidan ba shi da kyau. Na tadda uwata suna kokowa da ubana. Za ka faɗa? Amma ai ka gani, ka gani an yi, amma za ka faɗa? To uwarka kenan da ubanka, balle sahabbai, balle sahabbai. Ai tsakaninmu da su, ibadarsu da komai nasu, ka ɗairi ƙatsatin ma da bibi numailati, kaman tsuntsu mai saurin tashi, durwa ake ce masa da Hausa, tafiyarsa da tafiyar ƙaramin tururuwa. Saboda haka sahabbai suna daraja. Lokacin da aka karanta laqad ja'akum za a sa a cikin Alƙur'ani, da kyar aka samo wanda ya iya ta, shi kuma da kyar ya samu shaidu, aka tabbatar da shaidarsa, saboda Annabi ya sayi doki, ya ce mai doki ya bi shi gida ya ba shi kuɗi. Mai doki ana taya kuɗi, ana taya doki, sai aka sa kuɗi fiye da yadda Annabi ya saya. Mai doki ya ce, mai gida, ka tsaya, in baka tsaya fa zan sai da doki na. Ya doki ka ko doki na, ina riga na yi ciniki da kai, za ka bi ne karɓi kuɗin. Ce a'a, shi ba ya ciniki da shi ba, ce dai ya zo da doki gida za a saya. Shi kenan sai Annabi ya ga ɗaya daga cikin sahabbai, sai ya zo ce masa, ya Rasulallah, ni shaida ne, ina nan ka sai dokinsa. Sai Annabi ce, to na mai da kai shaidan mutum biyu, tun da cikin addini na ba a shaidan mutum ɗaya, na mai da kai mutum biyu, ya zama shaidan mutum biyu. Aka tabbatar. To da wannan shaidan mutum biyu ne aka tabbatar da laqad ja'akum ɗin nan tana daga cikin Alƙur'ani, aka karɓa aka sa Alƙur'ani. Sai na Umar ya ce aya biyu ce, da aya uku ce da na mai da ta sura mai zaman kanta, amma Ƙur'ani babu sura mai aya biyu, akwai sura masu aya uku uku har guda uku. Ka ji ƙarfin sahabbai. Sannan kuma an tambaye su, don me ba ku sa bismillah tsakanin Suratul Anfali da Suratul Tauba ba? Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ke nuna mana sura ta ƙare, a yi bismillah a karanta wata. To har ya bar duniya bai gaya mana surar Lamfali ta ƙare za a shiga surar Bara ba. Saboda haka mu muka rasa inda za mu sa ta, sai muka karatunta yana kama ita Lamfali na karatun da Surar Tauba, sai muka haɗa su wuri ɗaya, amma ba mu sa bismillah ba, domin ba ma so mu yi abin da Annabi bai yi ba, sai aka bari ba bismillah. To ka duk duniya yau in ka buɗe Qur'ani tsakanin Suratul Anfali da Suratul Tauba ba bismillah. Da wani zai kuskura ya sa bismillah sai a yaƙe shi, a ce ya ɓata Alƙur'ani. Ka ji girman sahabbai a wurin Allah. Saboda haka a ji girman sahabbai, a ba su darajar da Allah ya ba su. Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su ne dai waɗanda suka yi imani da Alƙur'anin da aka saukar gare ka. Wa ma unzila min qablika, sun yi imani da littattafan da wanda aka saukar wa annabawa kamun kai ka zo. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma sun mai da labarin lahira yaqini kamar sun gani da idonsu.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Masu waɗannan sifofi, ga imani da gaibu, ga tsayi da sallah, ga kuma ba da zakka. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wallazina yu'minuna, sun yi imani da littattafan da Alƙur'ani, littattafan da duka. Wa bil akhirati hum yuqinun, sun yi imani da lahira kamar sun gani da idonsu. Masu wannan sifofi, ulaika, waɗannan mutane, ala hudan min rabbihim, suna kan shiriya na ubangijinsu. Allah ya ba su shiriyan da ake nema, wanda muke ta nema, ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim ɗin nan, su sun riga sun samu wannan. Wa ulaika, waɗannan, hum, su ne almuflihuna, masu babban rabo a lahira. Allah ya ba mu babban rabo a lahira.
Za mu tsai da karatunmu a nan, sai kuma in Allah ya kai rayukanmu baɗi, mu ɗora daga inda muka bari. Yau mun sauke kenan. Duk wanda ya halarta a nan zai samu addu'an sauka. Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Duk wanda yake da buƙata da ya halarci wannan wuri, Allah ya biya masa buƙata. Duk wanda yake neman wani abu a wurin Allah, Allah ya bashi albarkar saukan Qur'ani. Duk wanda yake jin tsoron wani abu, Allah ya kiyaye shi albarkar saukan Alƙur'ani. Ƙasarmu Najeriya tana bukatan addini fiye da kullum. A yi ta mata addu'a, Allah kiyaye ta. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya yi dukkan bala'i. Kuma muna godiya wa mai girma shugaban ƙasa wanda ya turo mana wakilinsa, ministansa Alhaji Abdulrahman Dambazau. Mai girma, Allah saka musu da alheri. Wanda ya turo shi, Allah saka masa da alheri. Wanda aka turo din ma, Allah saka masa da alheri. Ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu ta karantawa Najeriya hasbunallahu wa ni'mal wakil 450. Allah zai kiyaye mana dukkan bala'o'i. Allah zai saukar mana da dukkan alheri, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suke taimaka mana cikin wannan karatu har ya iso wannan lokaci, Allah saka musu da alheri. Tun da aka fara karatun 1980 har zuwa yau, Allah da ikonsa ba taɓa samun wani abu ya sa an yi fashi ba. Har aka zo nan an yi sauka sau uku kenan ko? Sau uku aka yi sauka. To duk wanda suke taimaka mana cikin wannan halaye, Allah saka musu da alheri. Allah ƙarfafa musu imaninsu. Allah ƙarfafa musu soyayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya haɗa kanmu, mu musulmi mu haɗa kanmu, mu daina jefan junanmu da miyagun maganganu. Annabi ya ce duk musulmin da ya faɗa musulmi ɗan uwansa kafiri, take ɗayansu ya zama kafiri a wurin Allah. Wanda aka ce masa kafiri, in ba kafiri ba ne, to wanda ya faɗa masa kafiri ya yi babban laifi, don ya rena la ilaha illallah da ya ta faɗa, ya rena sallolin da ya yi ta yi, ya rena zakkoki da sadakoki da ya yi ta yi, ya rena azumi da ya yi ta yi, ya rena haji da umra da ya yi ta yi, ya rena karatun Ƙur'ani da ya yi ta yi. To duk wanda ya rena waɗannan ba zai saura da musulunci ba. Saboda haka a kiyaye faɗa wa mutane mushrikai ko kafirai. Idan an yi haka, to ranar mutuwa mutum zai ga ba kyau. In ran da mutum zai mutu, mai faɗin wannan, mai kafirta musulmi, mala'iku za su ce masa, Annabi dai ya ce duk musulmin da ya faɗa musulmi kafiri, take ɗayansu ya zama kafiri. Kai ka sha faɗa wa musulmi kafirai, ba su zama kafirai ba. Domin ana samun mahaddata a cikinsu, kamar ni da nake magana nan, alhamdulillah, ni mahaddaci ne. Ubana mahaddaci ne, kuma ina da yaya, alhamdulillah, yanzu wanda suka haddace Qur'ani maza da mata sun fi 70. To duk ko mu kaɗai a gidanmu kawai aka ce mana kafirai, an shiga danja, balle dukkan duniya. Saboda haka a kiyaye baki. Kiliu za ta jawo wa mutum bau. Sai a ce masa, to wanda ka ce musu kafiran nan ba su zama kafirai ba, suna sallah, suna zakka, suna azumi, suna zuwa haji, suna karatun Qur'ani, wasu har sun haddace, ba su zama kafirai ba. Annabi kuma ya ce ɗayanku ya zama kafiri, yanzu kai ne ka saura, kenan kai ne yau za ka mutu, amma za ka mutu kafiri, tunda ba za a bar maganar manzo Allah ta tafi a banza ba. To kaga wannan mutum zai ga lokacin ba dama a barka ka dawo duniya, ka ce a ƙara maka ko minti kaɗan ka samu ka tuba, ba za ka samu ba. A kiyaye baki, a kiyaye baki, a kiyaye baki, a kyauta zato. Duk wanda ka gani, Allah ya ce in ka gamu da mutum ma ya ce maka assalamu alaikum, dole ka ɗauke shi musulmi. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan. Duk wanda ka gamu da shi ce maka assalamu alaikum, kar ka ce masa kafiri, ka ɗauke shi musulmi. Sai dai ya yi wani aikin da ba na musulunci ba, ka ce to ashe wannan ya iya assalamu alaikum ɗin nan kawai ne. To ya jama'a musulmi, mu kyawawan zato da ƴan uwan musulmi. Muna yin godiya, muna maimaita godiya wa gwamnatin tarayya, muna maimaita godiya wa gwamnatocin jihohi, musamman masu taimaka mana cikin harkokinmu.
Allah ya saka musu da alheri. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatunsu. Duk mai neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatarsa. Mai neman lafiya, Allah ya bashi lafiya. Mai neman mulki, Allah ya bashi mulki. Mai neman kuɗi, Allah ya bashi kuɗi. Mai neman aure ko gida ko wani abun da ban sani ba, Allah ya bashi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarka sauka Alƙur'ani da muka yi yau. Muna fatan Allah biya dukkan bukatu gaba da. Alhamdulillah, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Akarmakallah, dama an yi shi wakilin shugaban ƙasa zai yi jawabin fatan alheri a maimakonsa, sai Sheikh Abdullatif.
Mai girma minista wanda ya jawabi a maimakon shugaban ƙasa, muna neman ya iso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni Abdurrahman Bello Dambazau, ministan cikin gida, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aiko ni nan na wakilce shi a wannan taro na sauka na yau. Da zai samu ya zo da kansa, amma saboda gayyatar da sarkin Morocco ya yi masa, ya tafi Morocco yau, don insha Allahu ya dawo gobe. Ya ce na miƙa gaisuwarsa kuma da fatan alheri ga shi Shehi Ɗahiru Bauchi da kuma dukkan jama'a da suka taru nan. Ya ce kuma yana ƙara godiya addu'a da ake yi wa ƙasa da kuma addu'a da ake masa. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
A jawabin wakilin shugaban ƙasa kenan.
Akwai takarda.
Assalamu alaikum. Akwai wasiƙa da ya bani na kawo, wanda ya sa hannu da kansa. Ya ce na kawo, akwai bayani a ciki. Bayanin da na bayar a taƙaice shi ke cikin wannan wasiƙa. Saboda haka ina so na samu dama na miƙa wannan wasiƙa zuwa shi shehi.
Mana godiya wa girma shugaban
Allah ya saka da alheri.
Allah ba shi lafiya, Allah da shi lafiya. Muna godiya ranka. Muna godiya.
Wakilin martaba Sarkin Zazzau, wanda yake shi ne Madakin Zazzau, Makaman Zazzau, Maulana, za mu miƙa masa don mu ji saƙon da zai gabatar da fatan alheri.
Abdullahi, wakilin gwamna, wakilin gwamna.
Kuma yake yi a kowane shekara. Muna fatan mu da muka ji mu yi amfani da abin da malam ya gaya mana, abin da Ƙur'ani ke ce. Kuma kamar yadda malam ya ce, mai martaba yana roƙon a ci gaban ƙasa da addu'a, domin ƙasar nan tana buƙatar addu'a. Kuma yana fatan wanda ya zo nan Allah ya koma shi da lafiya, kuma Allah ya sa mu da yawa. Allah ya saka wa malam Sheikh da alheri. Assalamu alaikum.
Za mu saurari jawabin Khalifatul Am, Khalifa Shehu Tijjani, ta bakin Sayyidi Abdulatif Al-Banduri, shi kuma Khalifa zai cika a wannan zama da addu'a kafin mu miƙa wa Maulana Sheikh saboda addu'a na fatan alheri ga wanda duk suka halarci wannan